Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya girmama wasu ƙwararrun 'yan Najeriya guda uku da lambar yabo ta Nigerian National Order of Merit ko NNOM a taƙaice ta shekarun 2020 da 2021 a ranar Talatan nan. Mutanen sun yi fice ne a ɓangarorin ilimi da suka hada da kimiyya da fasaha da kuma aikin likitanci. Wata sanarwa da Femi Adesina, mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ya fitar ta ce Shugaba Buhari ya ce makomar Najeriya ta dogara ne akan yunkurin ƙasar nan na shiga harkokin kimiyya da fasaha. Kwararrun dai sun hada da Olayinka Olarotimi Olutoye, kwararren likita, wato kwararre a fannin likitanci na shekarar 2020, sai marigayi Farfesa Charles Ejike Chidume, kwararre a kan kimiyya a shekarar 2020, da kuma Farfesa Godwin O. Samuel Ekpagbere, shi ma wani kwararre a kan kimiyya a shekarar 2021. Kamar yadda shugaban ya shaidawa al'umma, ya ce, "Ina roƙonku da ku yi hoɓɓasa a koda yaushe domin ƙarfafa gwiwar matasan Najeriya, kuma ku tuna musu cewa makomarmu a matsayin ƙasa ta dogara ne akan shiga a dama da mu a ci gaban duniya, musamman ma a ɓangarorin kimiyya da fasaha." Baiwa mutanen uku wannan lambar girma ta sa jimlar mutanen da suka same ta sun kai mutum 79 tun bayan da aka fara bayar da ita a shekarar 1943, wato a shekara 43 da suka gabata, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya kai ziyarar ta'aziyya gidan su yarinyar nan da aka halaka 'yar shekaru 5 mai suna Hanifa Abubakar, da ake zargin mai makarantarsu ne ya halaka ta a jihar Kano. Osinbajo ya kasance wani babban jami'in gwamnati kuma ɗan siyasa da ya ziyarci iyayen yarinyar, wacce ake shari'ar mutum uku da hannu a kisanta bayan mai makarantar tasu ya sace ta. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya je Kano ne a ranar Talata a matsayin babban bako a gurin taron shekara-shekara karo na 53 na ƙungiyar malaman da ke koyar da aikin lauya. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa ƙarin makarantun koyon aikin lauya a ɓangarorin ƙasar nan guda shidda. Majalisar ta amince da ƙudurin ne a zaman da ta yi ranar Talata, 8 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki, bayan yin nazarin rahoton kwamitin ta akan harkokin shari'a da haƙƙin bil'adama, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Makarantun da ake da su a halin yanzu su ne waɗanda ke Abuja, wato a yankin arewa ta tsakiya, sai ta Kano wacce ke Bagauda a yankin arewa maso yamma, sai kuma ta birnin Yola a yankin arewa maso gabas, sai ta Lagos a yankin kudu maso yamma, da ta Enugu a yankin kudu maso gabas, sai kuma ta yankin Yenagoa wacce ke Yenagoa a yankin kudu maso kudancin Najeriya. Wanda aka amince a ƙara ɗin sun haɗa da wacce za a kafa a Kabba ta jihar Kogi a arewa ta tsakiya, da wacce za a kafa a Jos a yankin arewa maso tsakiyar ita ma, sai ta birnin Maiduguri a jihar Borno domin arewa maso gabas, sai ta Argungun a jihar Kebbi a yankin arewa maso yamma. Sauran sun hada da ta Okija a jihar Anambra a yankin kudu maso gabas, sai kuma ta Orogun a jihar Delta a yankin kudu maso kudu, sai kuma ta Ilewa da ke jihar Ekiti a kudu maso yammacin Najeriya. Taron ma majalisar wakilai ce ta nemi gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari da ta ayyana dokar ta ɓaci a kan tashe-tashe, wato akan aikata kashe-kashe domin yin tsafi a faɗin Najeriya. Kira na cikin ƙudurorin da wakilan suka cimma a zaman su na ranar Laraba bayan gabatar da wani ƙudurin gaggawa a kan rayuwar jama'a mai taken "Need to Curb the Rising Trend of Ritual Killings in Nigeria", buƙatar daƙile kisan gilla domin aikata tsafe-tsafe a ƙasar nan. Shugaban marasa rinjaye Toby Okechukwu shine ya gabatar da ƙudurin. Buƙatar tasu na zuwa ne a yayin da ake samun rahotannin kisan gilla da zimmar neman kuɗi ta hanyar yin tsafi a sassan Najeriya, wanda a baya-bayan nan shine na Sofiat Okiyo a jihar Ogun. 'Yan majalisar sun yi kira ga hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA da iyaye da shugabannin makarantu da malaman addini da 'yan jaridu da su fara yin kamfe domin daƙile ci gaba da faruwar kashe-kashen al'umma.
Nan kuma rahotanni daga jihar Katsina na nuni da cewa wasu 'yan bindiga sun afka a karamar hukumar Jibiya, inda suka kutsa gidan wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Halliru tare da yin garkuwa da ɗaya daga cikin matansa, har ma da yin awon gaba da kimanin naira miliyan 2. Wani wanda ya shaida afkuwar lamarin ya shaida wa tashar talabijin ta Channels cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na daren Talatan nan. A cewarsa, sa'ilin da tawagar sojoji da 'yan sanda ta isa wajen domin daƙile harin, 'yan bindigar sun kashe wani babban jami'in 'yan sanda mai mukamin DPO mai suna Abdulkarim AA Rano da ke kula da shiyar ta Jibiya da kuma wani soja, sa'an nan suka jikkata wani babban kwamandan sojoji mai kula da shiyoyin karamar hukumar ta Jibiya.
An samu matsala tun ƙarfe 2 da wani abu suka shigo, ba su bar nan ba sai wajen asuba. Abin da ya faru, an ce sun zo da J5 da Sharon suka shigo gari. To lokacin da jami'an tsaro suka rufe masu, sai aka samu wannan matsalai.
To har yanzu dai muna Katsina, inda gwamnatin Katsina da haɗin gwiwar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar suka shirya tsaf domin gudanar da gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye akan masu sha'awar yin takara domin samun shugabanni na gari a nan gaba. Kwamitin kwarta kwanan da gwamnatin ta naɗa domin magance matsalolin shaye-shaye da ayyukan jiha, wato da ayyukan daba a jihar, wanda ke ƙarƙashin jagorancin sarkin fadar Katsina, ya ziyarci jigajigan masu ruwa da tsaki domin neman haɗin kansu. Jami'in kwamitin mai baiwa gwamna Aminu Bello Masari shawara akan harkokin tsaro, Ibrahim Ahmad Katsina, ya bayyana cewa ta'addanci da sace-sace da dukkanin nau'ukan taɓara ba za su ƙare ba matuƙar aka bar matasa suna shan ƙwayoyi. Ya ci gaba da cewar kwamitin ya haɗa kai da sarakuna da malamai da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen gurɓatacciyar, wato kawo ƙarshen gurɓacewar tarbiyya a cikin al'umma.
Wato abin da muke buƙata, shi yasa gwamnati ce a wannan kwamiti din, mu tabbatar al'umma sun farka daga baccin da muke yi. Wannan dai shaye-shaye da lalacewar tarbiyyar da yara muke fuskanta tana shafar kowa. Idan ka bari matasa na shan ƙwaya, ta'addanci ba zai ƙare ba, ɗaukar magana bai ƙare ba, sace-sace ba su ƙarewa. To in aka ɗauko ta daga tushe, kowa aka sa shi. Yanzu maƙwabcinka yana sai da ƙwaya, kana jin tsoron kai ƙare shi. To an sa mai unguwa ya zama kwamitin wannan chairman na wannan kwamiti a local unguwa level, hakimai ma haka za a taso har state level. Shi yasa a state din aka sa sarkin fadan Katsina ya zama shine chairman, kuma kowane jami'an tsaro da ke jihar nan akwai su ciki. Amfani a haɗa kai da duk wani mai ruwa da tsaki a tabbatar an kawo ƙarshen wannan matsala. Yanzu ba sauran wani ce a abin da ni ciki, kowa yana ciki. Kuma an haɗu ne mun sa matasa waɗanda suka san ciwon kansu suke tare da yaran nan su ja mana hankalinsu. Wannan kamfen ɗin ma har makarantu sai mun je.
Yanzu kuma sai fannin shari'a, inda wata kotun shari'a musulunci da ke zamanta a unguwar Rigasa ta jihar Kaduna ta umarci wata matar aure mai suna Rabi'atu Alhassan da ta bayar da gidan mijinta haya domin ta samu kuɗin da za ta riƙa ciyar da 'ya'yansu kuma ta biya kuɗin makarantarsu. Alƙalin kotun, Malam Abubakar Salisu Tureta, ya yanke hukunci ne a ranar Talatan nan bayan da matar ta roƙi kotun da ta sanya mijin nata mai suna Kabir Sa'idu ya riƙa ciyar da su da kuma biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu. Alƙalin da ya zartar da cewa matar ce za ta karɓa kuma ta ajiye kuɗin, wato kuɗin hayar a wajenta ba mijin ba, domin ta riƙa sarrafa kuɗin ta yadda ya kamata domin kula da iyalin. Tun da fari matar da ta shaida wa kotun cewa ita ce take ciyar da kanta da kuma 'ya'yansu guda takwas ta hanyar ɗan kasuwancin da take yi, amma kuɗin da take samu ba zai isa ta sa su a makaranta ba. Matar ta ce a halin yanzu dukkanin 'ya'yan nasu suna gida, ba sa zuwa makaranta. A gaskiya ma har sai da aka ci zarafin ɗaya daga cikinsu ta hanyar yin lalata saboda a yaudare shi da abinci. Da yake mayar da martani na kariya, mijin matar ya ce ya kasa kula da 'ya'yan nasa guda takwas ne saboda ba shi da aikin yi. Alkalin kotun ya ɗage zaman shari'ar har zuwa ranar 8 ga watan Maris mai kamawa domin ɓangarorin biyu su je masa da bayanin aiwatar da wannan hukuncin da ya yi. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta yi nasarar kashe wani jigo a ƙungiyar IPOB da ESN masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a jihar Anambra da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya.
Sanarwar da rundunar ta wallafa ta ce baya ga jagoran ƙungiyar mai suna Ejike da ta kashe a yayin da suke tilastawa mutane bin dokar da suka kafa ta zaman gida, ta kashe ƙarin wasu mutanen uku. Ta ce dakarunta sun fafata da 'yan bindigan ne a kusa da wani gidan mai da ke yankin Ihiala. Daga cikin makamai da ta ce ta ƙwace daga hannunsa akwai bindiga ƙirar gida guda biyu da kuma babur guda. Sai dai rundunar ta ce sojojinta guda biyu sun rasa rayukansu sakamakon hatsari da motarsu ta yi a yayin da ake kai dakaru wajen rikicin, sannan wasu guda biyu na kwance a asibiti. Mutum biyu da suka rasa rayukan nasu sun hada da jami'i da kuma wani kurtu guda. A nan kuma hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutum 58 da suka kamu da cutar corona a ranar Talatan nan. Jihohin da mutanen suka fito bakwai ne da suka hada da jihar Lagos mai mutum 35 da birnin tarayya Abuja mai mutum 9, sai kuma Edo mai mutum 5 da kuma jihar Delta da ke da mutane 4. Sauran sun hada da Kano mai mutum 2 da jihar Rivers ita ma da mutum 2, sai kuma Kaduna mai mutum guda. Rahoton na NCDC ya nuna cewa babu wanda cutar ta kashe a ranar Talata. A halin yanzu dai jimlar mutane 253,833 ne suka harbu da cutar a Najeriya tun bayan bullar cutar a watan Fabrairun shekarar 2020. Haka zalika cutar ta yi ajalin mutum 3,139. To dangane da wannan batu na corona, dokar kullen hana shiga da fice da ta fara aiki akan wani birnin ƙasar China da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Vietnam mai kunshe da mutane akalla miliyan 3.5, bayan da aka gano mutane fiye da 70 da suka kamu da cutar corona a cikin kwanaki ukun da suka gabata. Wato tun bayan samun nasarar daƙile yaduwar annobar corona da ta fara balla a cikinta a watan Disamba shekarar 2019, ƙasar China ke cikin shirin kota kwana domin tabbatar da nasarar hana sake bazuwar cutar a yayin da take karɓar bakuncin wasannin Olympics na lokacin sanyi a birnin Beijing. A ranar Lahadin da ta gabata, mahukuntan birnin Bayes da ke kudancin lardin Guangxi suka sanar da haramta shiga da kuma fice daga cikin birnin, a yayin da kuma za a killace mazauna wasu gundumomi da ke ƙarƙashin yankin a gidajensu, kamar yadda mataimakin magajin gari Gu Junyun ya shaida wani taron manema labarai. Tun a ranar Juma'ar da ta gabata, ma'aikatan lafiya suka gano wani matafiyi da ya koma gida hutu a matsayin mutum na farko da ya kamu da cutar corona a birnin na Bayes mai tazarar kilomita 100 daga kan iyakar Vietnam. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai za ku ji cewa asusun ba da lamuni na duniya IMF ya buƙaci Najeriya da ta janye tallafin man fetur tare da rushe harkar canjin kuɗaɗe a hukumance. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai.
Matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar koda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da man fetur ta ƙasar nan ta sanar da cewa akwai yiwuwar maidawa dillalan ƙasashen ƙetare gurɓataccen man fetur ɗin da kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPC ya siyo daga gare su. Wasu bayanai daga masu sayar da man fetur a Najeriya na nuni da cewar yawan fetur ɗin da aka yi kiyasin gurɓatacce ne sakamakon ƙunsar sinadarin methanol fiye da kima ya kai kusan lita miliyan 100 da aka shigo da shi ƙasar nan. Wannan sabon rahoto da ya zo ne a daidai lokacin da aka shafe wasu kwanaki ana fama da layukan ababen hawa a gidajen sayar da mai sakamakon karancinsa, abin da ka iya zama kai tsaye yana da alaƙa da matsalar miliyoyin litar gurɓataccen man fetur da aka gano an shigar da shi cikin Najeriya. Rahotanni daga jihohi da dama na tarayyar ƙasar na cikin su kuwa da Abuja da Lagos da Niger da kuma Nasarawa na cewa gidajen sayar da mai sun cika makil da masu ababen hawa da sauran masu amfani da man fetur. Tuni dai wasu majiyoyi suka ruwaito cewar hukumomin da abin ya shafa na ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. Sai dai mai yiwuwa ƙarancin man da kuma dogayen layukan ababen hawa a sassan ƙasar nan ka iya kaiwa har zuwa ƙarshen wannan mako. Nan kuma asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya sake yin kira ga gwamnatin Najeriya da ta soke tallafin man fetur da kuma farashin canjin kuɗaɗe na hukuma, tare da ɗaukar matakan rage raɗaɗin da hakan ka iya haifarwa marasa ƙarfi. Kiran na IMF na zuwa ne bayan da a ranar 24 ga watan Janairun da ya gabata gwamnatin tarayya ta bayyana dakatar da shirinta na cire tallafin man fetur a bana, matakin da asusun ya ce ba zai ɗore ba. Wannan ba shine karo na farko da asusun na IMF ke yin kira ga gwamnatin Najeriya akan buƙatar cire tallafin man kwata-kwata ba, inda a baya-bayan nan ma asusun ba da lamanin na duniya ya ƙara da buƙatar soke tsarin bambanta matakan canjin kuɗaɗe na hukuma a ƙarƙashin bankin CBN.
Da kuma na bayan fage, ma'ana gwamnati ta ƙyale kasuwa ta fayyace darajar naira. Sai dai a yayin zantawarsa da sashen Hausa na Rediyo Faransa, Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya ce bai yi mamakin kiran da IMF ɗin ta sake yi ba ga Najeriya, la'akari da cewa dole hakan ta faru ga kowace ƙasa da ta karɓi bashi, da karɓar bashi ya zamewa dole, la'akari da karin magana da ake cewa duk wanda ya ci ladan kuturu to dole ne ya yi masa aski. A ɓangaren buƙatar mai da kasuwar canjin kuɗaɗe a ƙarƙashin ƙetare kuwa zuwa ta bai ɗaya, Dr. Kurfi ya ce matakin zai taimaka wajen kawo ƙarshen ƙarancin dala a Najeriya, sai dai illar kuma da ke tattare da hakan ita ce ɗimbin bashin biliyoyin daloli da ke kan ƙasar nan zai kusan ninkawa da zarar an fara aiwatar da buƙatar ta asusun ba da lamunin na duniya. Yanzu kuma sai labaran ƙetare, inda ƙasar Ghana ta ce kamfanin da ya mallaki motar dakon kayan da ta tarwatse a ta kuma kashe mutane 13 a watan da ya gabata ta karya dokokin ajiya da kuma na safarar kaya. An ci tarar kamfanin mai suna Maxam Co dala miliyan 6. Motar ta na ɗauke ne da abubuwan fashewa a kan hanyarsu ta zuwa wani wurin haƙar ma'adinai sa'ilin da ta yi karo da wani babur kuma ta tarwatse a kusa da garin Bogoso. Fashewar ta lalata ƙauyen Appiatse tare da raunata mutane 100. Kamfanin dai ya musanta hannunsa a lamarin, yana mai zargin wani ɗan kwangila. Wata jiha a ƙasar India ta kulle manyan makarantun sakandare da manyan kwalejoji bayan da wani rikici ya ɓarke kuma ya ja hankalin duniya bayan da fitacciyar mai fafutukar kare haƙƙin mata kuma wacce aka baiwa lambar yabo ta Nobel, Malala Yousafzai, ta sanya baki. Gwamnatin jihar Karnataka da ke kudancin India ita ce ta ɗauki matakin bayan zanga-zanga da ɗalibai suka yi akan hana mata musulmi sanya hijabi a makarantar, wato a makaranta, wanda ya rikide zuwa na tashin hankali. Ranar Laraba ake sa ran babbar kotun shari'a ta jihar za ta ci gaba da sauraren karar da aka kai gabanta, wacce ake son ta tabbatar wa mata musulmi damar da suke da ita ta sanya hijabi. Waɗannan lamura sun auku ne bayan da wasu ɗalibai guda shida suka yi zanga-zanga a wata makarantar gwamnati da ta hana su sanya hijabi, zanga-zangar da ta bazu zuwa wasu makarantun. Daga nan ne wasu ɗalibai mabiya addinin Hindu suka yi tasu zanga-zangar sanye da gyalulluka masu launin goro, launin da ake kallo a matsayin alamar mabiya addinin Hindu, wacce kuma suka yi domin nuna adawa da sanya hijabin da mata musulmi ke yi. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta sanar da ranar 27 ga watan Maris a matsayin ranar da tawagar ƙasar nan Super Eagles za ta kece reni da Ghana a wasan neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar a shekarar 2022 da muke ciki. Za a yi karan battan ne wanda zai kasance na biyu kuma na ƙarshe a filin wasa na MKO Abiola da ke babban birnin Najeriya, Abuja. Ƙungiyoyin za su fafata ne bayan da tawagar Super Eagles ɗin ta komo gida daga Ghana domin buga zagayen farko. Sai dai hukumar ta Najeriya ta ce har yanzu takwarata ta Ghana GFA bata tabbatar mata da ainihin ranar da za a yi karawar farko ba a filin wasa na Cape Coast a tsakanin ranar Laraba 23 ga watan Maris ko kuma Alhamis 24 ga watan na Maris. Wasan da Najeriya za ta karɓi bakuncin tawagar ta Black Stars zai zama wasa na 60 a tsakanin ƙasashen biyu da aka daɗe ana damawa da su a nahiyar Afirka. A nan kuma Manchester United ta baras da damar shiga jerin kungiyoyi huɗu na farko na gasar Premier Ingila a ranar Talata bayan da ta kasa doke Burnley a wasan da suka tashi kunnen doki ci 1-1, abin da ya sanya a halin yanzu United ɗin ke matsayi na biyar da maki 39. Paul Pogba shine ya fara ciwa United ɗin kwallonta a minti na 18, a yayin da Burnley ta rama ta hannun ɗan wasanta Rodriguez a minti na 47. A karan farko tun bayan fara horas da United, a Ralf Rangnick bai sanya Cristiano Ronaldo ba a cikin tawagar ƙungiyar da za ta fara wasa a matakin League na Premier Ingila ba. Matakan da ya sake bijiro da muhawara ta cewa shin tawagar 'yan wasan Manchester United ta fi ƙarfi ta kuma buga wasa mai kyau ba tare da Ronaldo ba ko kuma akasin hakan.
A ƙarshen makon jiya ne dai ƙungiyar Middlesbrough da ke matakin Championship na ƙasa ta na gasar ta Premier ta fitar da United daga gasar cin kofin FA, wanda kuma a wasan da Ronaldo ya gaza cin damar bugun daga kai sai mai tsaron raga da ya samu a cikin wasan. Bayan ƙarin lokaci ne kuma Middlesbrough ta lallasa Manchester United ɗin da ƙwallaye 8-7 a bugun penalty. Wasu dai na ganin da wuya Ronaldo ya ci gaba da zama a United ɗin saboda rashin karsashin ƙungiyar, a yayin da tuni aka fara alakanta shi da komawa PSG, ƙungiyar da ake sa ran tsohon kociyar Real Madrid Zinedine Zidane zai karɓi ragamar horas da ita daga Mauricio Pochettino a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Da kuma haka muka karkare shirin, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.